Rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan mafarkin alfadari, wanda alfadari wata dabba ce wadda ta yi kama da jaki amma ta ɗara shi girma. Ta yi kama da doki amma bata kai girman doki ba. Kuma kamar yadda ake hawan jaki a yi mu'amaloli da shi na yau da kullum, ita ma haka ake hawan wannan dabba. Kamar yadda ake hawan doki a yi wasu mu'amaloli da shi, haka ake hawan ita wannan dabba da ake kira alfadari da Hausa, da Larabci kuma suna kiranta albagal. Wanda ya ga alfadari lalle ana farko.
Muje.
Wanda ya ga alfadari lalle yana nuna cewa wani namiji ne wanda baya da wani ɗaukaka, ma'ana dani'i ne, maƙasƙanci ne asalinsa, mai yiwuwa ko dai ya zama ɗan zina ko ya zama bawa za a haɗu da shi, amma kuma yana da matuƙar ƙarfi na baya, kuma yana daga cikin abokan tafiya. Zai zama yana daga cikin abokan shan wahala kuma abokan aiki. Wanda ya ga ya hau alfadari to mai yiwuwa zai yi tafiya ne, don saboda yana daga cikin dabbobi da ake tafiya a kansu, musamman zamaninnika da suka wuce na da, har ma yanzu in mutum ya so. Wanda yake da husuma a hannunsa, ma'ana yana cikin wata rigima, to sai ya ga alfadari, to lallai yana nuna akwai wani maƙiyi mai ha'inci ko wani bawa mummuna ko wani wulaƙantaccen mutum wanda za a iya samun galaba a kansa a wannan husuma. Wanda ya ga ya ɗaura alfadari da hannunsa, mace ne ta ga ta ɗaura alfadari da hannunta, to wani namiji ne wanda yake za ta same shi a ɓagas, amma yana da matuƙar amfani, sai dai jahili ne kuma wawa ne gaɓo wanda ba ya da riƙon alƙawari. Duk wanda ya ga ya hau alfadari wani lokacin ana nuna cewa zai daɗe a duniya, kuma zai iya auren wata mace wadda ba ta haihuwa. Alfadari linzaminsa da kuma watan majanyinsa wata mace ce kyakkyawa mai yawan biyayya amma ƙasƙantacciyar asali, saboda kuma a ƙarshe ma ba za ta riƙa haihuwa ba, za a mallake ta, kuma 'ya'yanta in ma ta haifa ba za su rayu ba, ba su daɗe a duniya ba. Wallahu a'lam.